Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Kaidinsu, Dakar Sana S Matazu. Alhamdulillah, cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗan dawo hayyacinta. Ko da ya dawo ya samu an sa mata jinin, bala'i ya hau dinka surfawa, ga kuɗin motar da ya kashe wa yaran, ga maltina da madara da ya siya ma kowannensu har su huɗu. Bai ƙara shiga tashin hankali ba sai da aka bashi katin da ke nuna adadin kuɗin da zai biya. Yadda likitan yake masifa ne ya sa shi tambayarsa a fusace. Wai likita ma menene abin da yake damunta ne? A fusace ya fita yunkurin zubar da ciki da ta yi ta hanyar shan abin da take tunanin zai zubar da cikin. Hakan ya haddasa mata tsinkewar jini, amma mun masanar tsaida jinin cikin bai faɗi ba, sai mahaifarta ta ɗan samu matsala. Babu tabbacin ta sake ɗaukar ciki sai ikon Allah. Tun kafin likitan ya dire, wata mahaukaciyar zufa ta rufe shi, ya dinka tauna harshe, bai ce komai ba, ya kyalkyale kuɗi ya biya. Kwananta 7 a asibiti, ko gaishe shi ta yi baya amsawa har aka sallame ta. Lokacin da ta dawo gida ba ƙaramin mamaki ta yi ba, duk wata kadara ta mai muhimmanci ya fita da ita ya saida, ya yi mata magani. Da ta yi magana ya kaɗa baki ya ce kuɗin hidimarta da ya yi ya saida ya ɗauki kuɗinsa, kuma wallahi ciki ba da shi ba, ta je ta san yadda za ta yi. Rigima sosai suka yi, abin da bata taɓa ba. Ganin yadda ya hau da yawa ya ɗauke ta da gaba. Baiwar Allah sai ta sauko, amma shi a lokacin ma ya ƙara gaba. Ta kai ta kawo, ko abinci sau ɗaya yake bata duka ƙanjame. Haka take dannewa, gashi cikinta ya sa mata ƙara jin wata irin yunwa, nan da nan ta nemi abinci. Zaune take tana cin garin kwaki, ya shigo ya wuce ta tana ta yi masa sannu da zuwa, ko kula ta bai yi ba. Can ya fito da bala'i da fuskarsa kamar ta gizo-gizo. Ina kuɗi na na aljihun kayan da na rataye? Da fuskar mamaki ta aje kallonta a saitinsa, ban gansu ba. Ƙarya kike barauniyar banza, ai a tarihinki har abinci kin satarwa mijinki, ba ni kuɗi na. Mamaki takaici suka ɗarsa a ranta, ita kam ta ga ta kanta, mutane da yawa sun nuna mata. Bata gama tunani ba ta ji muryarsa. Na baki kwanaki 3 ki nemo min kuɗi na, idan ba haka ba wallahi a bakin aurenki. Ras gabanta yayi mummunar faɗuwa. Kwanaki 3 tsakani tana jiran tsammani, zuwa lokacin ba za ta iya tantance adadin kukan da ta yi ba. Ta yi kuka har ta kasa lallashin kanta. Ranar kwana na 4 da safe ta gaishe da shi kamar yadda ta saba. Bai amsa ba sai tambayar da ya jefo mata, ina kuɗi na? Wallahi ban. Ya katse ta, ki je na sake ki. Kyam ta yi da idanunta a saitin fuskarsa, kuka ma ƙauracewa idanunta yi, ta yi amanna ta taƙaddarar kenan, daga wannan sai wannan, ita kam ta ga rayuwa. Haka ta tattara ta dawo doguwa, kowa yayi takaicin al'amarin ba ya mahaifiyarsa. Haka ta dinka rainan cikinta har ya isa haihuwa. Allah ya sauke ta lafiya. Aka aika wa Ibrahim, fir ya ki zuwa, mahaifiyarsa ita ta kawo rago aka yanka. Ranar suna Khadija ta yi wa ɗanta huɗuba da sunan Aminu, suke kiransa da Al'amin. Ba a san munafikin da ya kai masa rahoto ba, sai ga shi washe gari ya dinka tijara kan me yasa za ta sa ma ɗansa sunan tsohon saurayinta. Babu wanda ya bi ta kansa saboda Madubo ya ce a ƙyale shi ko dan mahaifiyarsa. Ya gama masifarsa ya koma, tun daga lokacin bata ƙara kawo aure a ranta ba. Babu kuma wanda ya ƙara matsa mata. Al'amin yana da shekara 1.5 ta shirya ta je gano Suwaiba, ba laifi rayuwar garin ta sauya, haka ma Sunusi har makaranta ya sa yaran. Ta yi mata hidimar uwa, daga nan ta juyo gida, sai dai ta roƙi ya dinka kawo ta hutu, yayi kuma alƙawarin hakan. Kwanci tashi asaran mai rai, shekarar ta 1 da fitowa zuwa lokacin Abdallah na da shekara 7. A wannan lokacin ta yaye Al'amin saboda garin jiki ne da shi. A wannan lokacin ta shirya ta je ganin Abdallah, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Ta samu dakta ya saki Furera sakamakon sharrin da Sahura ta yi mata, kuma dama a baya akwai saki tsakaninsu. Yanzu haka har ta yi aure a wani ƙauye can cikin Kaduna. Duk ta samu labarin ne wajen mai gidansu, wani kuma gidan Abba Muktar. Dakta kuma ya ce Furera ta kwashe yaranta, baya son ko ɗaya daga ciki. Rashin Furera ya sa rayuwar Abdallah ta tagayyara, duk ya koma gidan jiya. Kuka sosai take yi, haka ta jira dakta ya dawo. Da ƙyar Sahura ta bari ta ganshi, ta nemi alfarma ya bata ɗanta ta taho da shi don inganta rayuwarsa. Haka ta haɗa kawunan yaranta ta riƙe abinta ta maida Abdallah makaranta. Abdallah ya taso yaro mai ƙwaƙwalwa da fikira tamkar mahaifiyarsa. Hakan yasa yake da farin jinin ɗalibai da malamai a makarantarsu.
Mahaifiyarsa na iya ƙoƙari wajen kulawa da duk wata hidima tashi. A wani yammaci misalin ƙarfe 5 ta fito daga makarantar Islamiyyarsu sakamakon karɓo masa kyautarsa. Yana biye da ita lokacin yana da shekara 8 cif, hannunta kuma Al'amin ne mai shekaru 3. Jinta take kamar wata sarauniya, komai na duniyarta na gara mata yadda take so. Yaranta su ne abokan darawarta, sai kuma Modibbo tsoho mai ran ƙarfi. Kamar almara ta ji an kira sunanta, murya ce da ba za ta taɓa mance ta ba a rayuwarta. Kowane numfashi nata na fita ne tare da tuna mamallakin muryar. Shine mafarkinta, shine kowane buri na rayuwarta, ta tabbatar da shi ɗin wani muradi ne ga rayuwarta. A sanyaye ta juya, ya kuwa kafe ta da idanunsa masu kyau da manyantaka, da cikar haiba ta kewaye su. Da takunsa na ƙasaita ya ƙaraso inda take, idanunsa cikin nata, ita kuwa ta shagala wajen kallon ɗiyar da ke hannunsa, wacce bata gaza shekarun Al'amin ɗinta ba. Gani ɗaya yarinyar ta kwanta mata bulbul da ita kamar ɗiyar Turawa. Sun gaisa a mutunce, duk yadda ya so ya ja ta da hira ta ƙi sakin jiki. Shi ma bai matsa mata ba, ya yi mata rakiya har ƙofar gida. A nan suka haɗu da Modibbo, ba ƙaramar kunya ta ji ba ƙwarai, don tun da ya rasa Khadija bai sake waiwayo garin ba. Ba kowa Khadija ta gani ba face Aminu. Gaba ɗaya ta cika da mamakin ganinsa, ya ƙara kyau da gogewa da wata haiba da ke tattare da shi. Wani nishaɗi ya dinka zagata wanda bata san dalilinsa ba. Tuna baya shine roƙo ba. Tun daga ranar da Aminu ya rasa Khadija ya tattara suka koma Legas da Nafisa. Ba ƙaramin jihadi ta yi ba wajen ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Ta yi haƙuri da juriya matuƙa. Sautari idan zai sa ta aiki da sunan Khadija yake kiranta. Allah ya buɗa masa sosai a harkarsa, ya samu wadata, amma fa zuciyarsa na maƙale da Khadija. Ko mai sunanta ya gani sai ya yi mata kyauta. Sosai yake wahaltawa mahaifansa, kuma bai yanke alaƙa da yayanta Abubakar ba. Garin Doguwa ne dai bai ƙara waiwaya ba. A haka ya maida Nafisa makaranta, inda ta karanci karatunta ɓangaren lafiya. Cikin ikon Allah ta kammala ta fara aiki. Tsayin wannan lokaci Allah bai ba su haihuwa ba. Nafisa ta so damun kanta, amma ko da yaushe yana nuna mata komai muƙaddari ne. Haka suka ci gaba zaman su lafiya har zuwa lokacin da Allah ya nufa ta samu ciki. Babu wanda bai taya su murna ba, ta samu kulawar da ta dace ƙwarai da gaske. Har cikin ta ya isa haihuwa, ta haifi diyarta mace. Ranar suna Aminu ya so ya sa sunan mahaifiyarsa, amma Nafisa ta roki alfarmar ya sa mata Khadija. Kowa ya yaba da ƙoƙari da sadaukarwarta. Ba ta kishi ko kaɗan da Khadija, domin ta haƙiƙance ita ce farin cikin mijinta. A yanzu haka ɗiyarsu na da shekara 3 cif, ta girma ga ta kyakkyawa. Aminu kan zo hutu lokaci zuwa lokaci da iyalansa. Sukan zauna a gidansa da ke Sabon Gari, wani ɗan ƙaramin gari ne kafin garin Doguwa, daga yamma maso gabas. Sai sun kwana, daga bisani yana ɗaukar su su zaga dangi da mahaifansa, in sun gama su komo nan Sabon Gari su kwana. Tun bayan auren Khadija bai taɓa zama da wani sun yi maganar ta ba bayan matarsa Nafisa. A yanzu haka sun zo hutu ne. Nafisa ta samu labarin mutuwar aurenta ta hanyar yayanta Abubakar. Ita kuma bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanar da shi. Aminu sun jima suna tattaunawa da Modibbo, ita kuma ta shiga ciki da yarinyar da ta karɓa a hannunsa ba tare da ta tambayi ko da sunan yarinyar ba. Ko su mama amarya da suka ganta da yarinyar sun kawo diyar abokan aikinta ce, don haka ba su wani tambaya ba. Sosai yarinyar ta sake tana wasa da Al'amin, sai da Modibbo ya shigo sannan yake musu bayanin ko diyar waye. Da za su tafi kuka sosai ta dinka yi. Haka kuwa suka rabu suna kewar juna, don yarinyar akwai shiga rai. Kwana ɗaya, biyu, uku, kullum sai ya kawo yarinyar. A rana na huɗu ne ya kwashi Abdallah da Al'amin ya kai wa Nafisa, su suka yi ne. Da za su dawo sai ga su da 19 ta arziki. Kowa yayi mamakin ganin Nafisa mace mai kawaici da kirki, amma ko kaɗan Khadija kasa sakin jiki tai da ita. Bayan gaisuwa bata sake bari wani abu ya haɗa su ba. Nafisa mamaki ya kama ta, duk a tunaninta Khadija na kishi da ita ne, don haka tun a lokacin jikinta ya fara sanyi. Haka ta yi ni tare da matan yayyanta, da yamma ya zo ya ɗauke ta. Kwanci tashi a haka har hutunsu ya ƙare suka koma, sai dai kuma Zariya ta kama Aminu tsakanin Legas da Doguwa. Kwata-kwata Khadija ta baɗawa idanunta toka, ita da aure sun raba gari, babu yadda bai yi da ita ba amma ta ƙi. Hakan ya ɗaga masa hankali, baya son ya rasa ta karo na biyu. Ga Abdallah da yake da buri kansa domin yaron ya shiga ransa. Duk yadda yake kau da kansa gare ta abin ya ci tura.
Nafisa na ankare da shi tun yana ɓoye mata har ya bayyana mata, domin dai Khadija ta ƙi amincewa. Ɓangaren Khadija kuwa ta shiga tsaka mai wuya. Ba wai Aminu ne ba ta so ba, amma ta tsorata da kishiya matuƙa. Gashi yayyinta sun soma matsa mata kan zaryar da Aminu yake yi daga Lagos zuwa Doguwa. Kwatsam sai ga Ibrahim da batun son mai da ita gidansa, ai kuwa ta tubure ba za ta koma ba. Wannan dalili yasa ya ce ta bashi ɗansa, ba kuma ta ja da nisa ba ta bashi Al'amin. Ta tabbata duk inda yake addu'ar mahaifiya na tare da shi. Ganin da gaske ta bashi yaron yasa ya dinka kuka yana magiya ta koma, dan a zatansa za ta dage kan yaron ya yi amfani da wannan damar, amma ta ce ba za ta koma ba. Da kuma ya je gashi nan. Kuka sosai ya dinka yi yana neman afuwarta, a nan ya shaida mata ya ga kuɗinsa bayan tafiyarta. Ana haka sai ga Aisha diyar Alhaji Abubakar. Nan ta nemi alfarmar a bata yaron kasancewar ba ta taɓa haihuwa ba. Ai kuwa take Ibrahim ya ce ya bata duniya da lahira. Kowa ya ji daɗin abin da yayi da zai koma Khadija ta bashi shanaye biyu cikin kiwonta, ta ce ya je ya saida ya ja jari. Ganin tashin hankalin da Aminu ya shiga ya sa Nafisa ta buƙaci taho tare. Haka kuwa aka yi, a zuwan da zai sake yi ne suka taho tare. Kwanan su biyu ya ɗauke ta suka nufi garin Doguwa. Khadija na zaune da ita da Aisha suna hira suka tsinkayi muryarta. Aisha ce ta yi ƙoƙarin amsawa. Saɓanin Khadija da ta haɗe fuska, duk sai jikinta ya yi sanyi, ta daure ta furta. Khadija, magana na zo mu yi da ke. Ki faɗa ba matsala, wannan ai ƴar uwata ce. Jinjina kai ta yi ta haɗiye wani abu mai tauri. Banda tana son farin cikin Aminu, ba a yi macen da za ta taka haka ba. Tana da zafin kishi amma ba ta kishi da muradin mijinta. Ta tabbatar ita ma ba ta da kwanciyar hankali idan bai samu ba. Daurewa ta yi ta furta mata buƙatarta. Lokacin da ta ji buƙatarta na son ta auri mijinta ƙwarai ta kaɗu. Ita kan an sha ta ta warke, ta san kaidin kishiyoyi kala-kala. Don haka kallon Nafisa kawai take a sheƙe. Tsabar takaici ma miƙewa ta yi ta bar mata wajen zuwa cikin ɗaki. Da idanu Nafisan ta raka ta. Aisha kuwa sai ta yi murmushi tare da fuskantar Nafisan. Karki mamakin abin da Khadija ta aikata miki. Ko ni ina goyon bayanta. Kan hakan sai dai kallo ɗaya na yi miki. Na amince kin bambanta da sauran waɗanda kalamansu da kaidinsu ya bambanta. Ta sha wuyar kishiyoyi, banda tana da sauran shan ruwa a gaba da tuni ta daɗe a kushewa. Jinjina kai ta yi, bakinta na motsawa, tana son tankawa ko me ta tuna sai ta fasa. Sallama ta yi wa Aisha ta wuce, sai da ta kai kimanin minti 10 da fita sannan Khadija ta fito. Idanunta duk sun tasa alamun kuka. Murmushi kawai Aisha ta yi tare da furta, ita rayuwa mallakar kaddara ce adda. Na sani amma ba zan yadda na kuma aikata babban kuskuren da na tafka ba. Allah ya sa mu dace. Amin. Tun a yanayin fuskar Nafisa ya fahimci ba a yi nasara ba, don haka mota kawai ya buɗe mata ta shiga ya tayar. Tafiya suke kamar wasu kurame, kowa da abin da yake sakawa cikin ransa. Lokaci zuwa lokaci yana satar kallonta, a haka har suka ƙarasa gida. Bai wani buƙaci komai daga gare ta ba, ya shiga ɗakinsa, ita ma kuma hakan tafi buƙata, don tana son zuciyarta ta sarara. Wani abu ya dinka mintsininta, tana son sanin tarihin Khadija, sai yau ta ƙara ji ta kwanta mata a rai. Nutsuwarta ita tafi komai burge ta, ita kan ta amince da matsayinta na kishiyarta, bata san wadda za a ɗauko mata a gaba ba. A ranar da ta yi zuwa na uku ta samu ta sakar mata fuska matuƙa, hakan ya ƙara mata ƙarfin gwiwar tunkararta sosai. Bayan sun gaisa ta ajiye mata fura da nono, sai zabbi soyayyu, sai ƙamshi suke yi. Dukkansu sun yi jim, ta daure ta tanka. Khadija, zan so ki ɗauke ni matsayin ƴar uwa gare ki, wallahi ban taɓa kallon ki matsayin kishiya ba. Ɗan ɗauke kanta tai tana kokawa da zuciyarta. Ta daure ta kauda abin da ya taso mata. Me ke tafa da ke? Ina son jin tarihin ki ne game da kaidin kishiyoyin da suka hana ki zaman aure. Cije leɓe ta yi ta maida yatsanta tana cizo, wasu ƙwalla masu zafi suka dinka taruwa a cikin idanunta. Ba za ta iya maida su ba, hakan ne kaɗai sassaucinta bisa abin da take ji mai barazanar raba ta da numfashinta. A hankali ta soma da bata labarin rayuwarta tiryan tiryan, tana yi tana kuka. Wani wajen ta yi dariya bisa hotarta, wani wajen ta yi tunanin wai ta yaya ma aka yi hakan ta faru. Kafin ta gama Nafisa kanta har ciwo yake tsabar kuka da tashin hankali. Hakan ya tuna mata da rayuwar ƙanwarta Hafsat da irin yadda ta haɗu da nata kaidin. Ta tabbatar da Khadija ta fita shiga tasku.
Wata ƙaunarta ce ta ƙara samun matsuguni a zuciyarta, roƙonta take ta daure ta auri Aminu, ita kuma ta yi alƙawarin za ta nuna Khadija halaccin da kowace kishiya bata taɓa nuna mata ba. Da haka suka yi sallama. Lokacin da ta koma gida babu abin da ta ɓoye masa. Aminu ya yi kuka iya kuka, bai taɓa tunanin rayuwar da abar ƙaunarsa ta yi ba kenan. Ya yi alƙawari matuƙar tana ƙarƙashin ikonsa zai zame mata bango majingina, abin dogaro a ko'ina. Aminu fa ya matsa lamba har 'yan aiki yake turo wa Khadija don su bata baki, amma ta ƙi amincewa. Kwatsam a wani yammaci ta samu baƙuncin mahaifiyarsa, tana jin nauyin matar sosai. Ba za ta iya dojewa buƙatar ta ba. Bayan haka tana hango gaskiya a idanun Nafisa, tana jin matar a cikin jikinta. A take ta shaida mata ta amince. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, ta tabbatar Khadija ce farin cikin ɗanta. Don haka bata baro garin ba sai da ta kira mahaifinsa ta shaida masa, shi kuma ya bawa Maduba wuƙa da nama kan ya shige wa Aminu gaba kan auren, ya taya shi cikawa yaran burinsu. Cikin ikon Allah aka ɗaura auren Khadija da Aminu bisa shaidawar al'umma, ɗaurin auren da ya tara mutane da dama, ciki har da Dakta da Sunusi da Ibrahim da kuma Mahiru. A nan yake neman afuwar Aminu ya kuma yafe masa. Bayan taro ya watse, ta tare a gidansa da ke Sabon Gari, tana aikinta tana kuma saƙarta ta kai cikin makaranta, ga kuma Abdallah na makaranta. Duk ƙarshen wata Aminu kan zo ya yi mata sati guda, wani lokacin har da Khadija ƙarama. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba lokacin da ta samu labarin Nafisa ce ta nemi a sa sunanta. Ta tabbatar Nafisa ta bambanta da sauran ƙwarai da gaske, kima da mutuntakarta suka ƙara samun waje a idanunta. Bata tsaya iya nan ba, duk lokacin da Aminu zai zo tsaraba sosai take haɗo mata, irin na kayan gayu, dangin turaren wuta da na jiki, kuma tana yawan kiranta a waya su gaisa. Tun tana ja baya da Nafisa sai ta fahimci ba irin sauran bace. Hakan yasa ta saki jiki suka zamo abu ɗaya. A haka Abdallah ya kammala makarantar firamare. A wannan lokacin ta ƙudiri maidawa mahaifinsa shi, domin Aminu ya samu sauyin wajen aiki zuwa Abuja, kuma tare za su koma a mazaunin da ma'aikata ta ba su. Atabau ya nuna ba za ta maida shi ba, Abdallah ɗansa ne. Baya ga haka kuma girma ya kama mahaifinsa, yana son yaron ya yi karatu mai inganci. Dakta ba shi da wata wadata a yanzu, ga hidimar yara ga masifar sahura. Ranar Khadija ta yi kuka iya kuka, ta tabbatar da ta yi sa'ar miji mai son ta da gaskiya. Haka ta tattara suka koma, sosai suke zaune lafiya da Nafisa wadda take kira da yaya. Komai tare suke yi har girki da kula da mai gidan, dan akasari ranar girkin wannan baka iya tantancewa ce mai girki. Khadija kuwa sai ka cokan ta koma ɗakin takwararta da zama, sai ka ce ma ita ce mahaifiyarta. Yanzu haka Abdallah na da shekara 13, yayin da Khadija da Al'amin ke da shekara 7 7. Alhamdulillah, farin ciki na kewaye da wannan ahali. Suna shekarar su ta biyu da aure mai gidansu ya kai su Saudiya. Hakan yasa sunayensu ya tashi daga ainihin sunayensu zuwa makala Hajiya a farkon sunayen. Duk lokacin da suka samu hutu, Aminu da kansa yake ɗaukar ta ta gano Suwaiba. Haka mahaifinta ma na kawo ta Doguwa ta ga dangin mahaifiyarta. Sai dai ta nemi mahaifinta ya bawa Maddubo ita kuma shi ma Madduban ya nemi hakan. Ya amsa da zai kawo ta, amma zuwa lokacin bai kawo ta ba. A hankali ta saki ajiyar zuciya tana goge makalallen tagwayen hawayen da suka kwaranyo mata bayan ta gama tuna rayuwarta ta baya. Allah na gode maka bisa kowace ni'ima da ka yi min. Lallabawa ta yi ta miƙe tare da ɗauro alwala ta fuskanci gabas. Washe gari ta tashi fuskar ta fayau, wani nishaɗi ke zagata ta kowace kafa a jikinta. Ta yi wanka ta shirya cikin kayan Fulani ta zauna ta cika fuskarta da ɗige-ɗige. Khadija ƙarama ce ta shigo, ganin shigar da ta yi ta sa tsalle tana washe baki. Momma ni ma ke ma me kaya irin naki, ta faɗa tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Dariya abin ya bata gaba ɗaya, yarinyar burge ta take, komai nata abin sha'awa ne. Oya to mu je a yi wanka. Dan tsalle ta yi a karo na biyu ta kuma kama hannunta tare da shiga ban ɗaki ta yi mata wanka ta shirya ta da nata kayan, kai tsaye suka jero abin dariya da ban sha'awa. Abbi da ke kan kujera yana karatun jarida tun daga nesa ya zuba musu idanu. Sosai suka burge shi, ya lumshe idanu, wani abu ne na zaga kwanyarsa. Komai na Khadijansa abin so ne, ba ƙaramin kyau da kwarjini ta yi masa a shigarta ta asali ba. Hajiya Nafisa da ke kusa da shi ta dubi abin da yake kallo yana murmushi ta girgiza kai. Ta yaya ma za ta yi kishi da Khadija, ta hakikance soyayyarta a jininsa take. Tafi ta saki, hakan ya sa shi sakin ajiyar zuciya. Ta yi masa duban ƙasan idanu suka yi dariya ƙasa-ƙasa.
Sai ya riƙe kunnensa alamun ban haƙuri. Khadija da ke ƙarasowa ta saki dariya tana faɗin, "Abbi yayi laifi." Hararar wasa ya wurga mata yana murmushi. "Yau wa ƙanwata, faɗa masa gaskiya." Sai da ta ɗora hannunta sakamakon nuni da yi mata da Khadija ƙarama. Ai kuwa Khadija babba ta saki dariya tana faɗin, "Kalan ya jaki zuciya ki naushe ni ba." Dariyar suka saki su duka cike da nishaɗi. A haka Abdallah ya ƙaraso yana sakin murmushi. "Lil, kin yi kyau, sauranki sanda sai mu nufi doguwa. Modibbo ya baki garka guda ki kora su daji." Dukan wasa ta kai masa, suka soma zagaye ɗakin suna dariya. Burinta ta cin masa kawai. A hankali iyayen ke raka su da idanu suna jin wani nishaɗi a tare da su. Kowannensu da abin da yake ɗarsawa a cikin ransa. Tammat bihamdillah. Masha Allah, wannan shine ƙarshen takaitaccen wannan rubutu mai taken Kaidinsu. Kaso 90 na wannan rubutu fararren al'amari ne, sai kaso 10 da ya zamo gyara don armashin labarin, kama daga kan sunaye zuwa garuruwa da kuma lokutan afkuwar wasu lamuran. Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ya sa mu yi amfani da abin da muka tsinta mai amfanin. Allah ya haɗa mu da mutane na gari a duk inda muka kasance. Na gode bisa ƙaunar da kuka nuna wa wannan rubutu. Ubangiji ya sa ya amfane mu baki ɗaya.
Na ƙaunar ki ba da wasa ba,